Ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Bunkure ta bayyana cewar ba iya yunwa ce ta sanya al'umma suka fasa rumbun adana abinci ba wanda aka fasa a babban birnin tarayyar Abuja, inda kuma ta ayyana haka a matsayin babban laifi ne wanda aka aikata. Ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Bunkure ta ziyarci wurin da aka fasa rumbun abinci a birnin tarayyar Abuja wanda yake Agwagwa Tasha, inda kamar yadda kuke gani tare da muƙarrabanta suka ziyarci wannan store, ma'ana wurin adana abincin wanda aka yi masa ƙarƙab tare da kwashe komai na kayan abinci da yake ciki, hatta kwanan rufin wajen kamar yadda kuke gani sai da aka ɓamɓare aka gudu da shi. Mariya ta ziyarci wannan wuri tare da kewayawa lungu da saƙo na cikin wurin da tawagarta kamar yadda kuke gani, inda kuma yayin wannan ziyarar tata ne ta ayyana cewar sam wannan aikin da aka yi ba aikin jin yunwa ne kaɗai ba wanda al'umma suka yi. Tana mai bayyana cewar abin da suka yi sun aikata mummuna kuma gagarumin laifi na afka wannan rumbun adana abincin agajin gaggawa na gwamnatin Najeriya wanda suka yi suka kwashe komai a ciki. Mariya ta ƙara da nuna ɓacin ranta da kuma rashin jin daɗi, tana mai bayyana cewar wannan ba abu ne na jin daɗi ba da aka aikata. Idan za ku iya tunawa dai, a ranar Lahadin da ta gabata ne aka yi zargin dandazon al'umma manya da yara, maza da mata sun afka wannan rumbun adana abinci kamar yadda kuke gani tare da kwashe hatsi a ciki da sauran kayayyakin abinci da aka tanada aka killace a wannan wuri, inda suka kwashe komai kamar yadda idon ku yake gane muku. Ko da cewar rahotanni sun tabbatar da cewar zuwa yanzu jami'an tsaro sun kama akalla kusan mutum 15 daga cikin waɗanda ake zargi da afka a wannan guri, wanda kuma suka samu nasarar kwato buhunan kayan da aka yi zargin an ɗiba a wurin har akalla sama da buhu 25. Rahotanni dai na ci gaba da ɓulla na yadda talakawa a Najeriya ke ci gaba da daka mabambantan wuraren kayan abinci wawa da motocin da suka yi dakon kayan abinci a mabambantan sassan Najeriya. Wannan kuma ya biyo bayan yunwa da talakawa suka bayyana cewar suna fama da ita da matsin rayuwa na tsadar hauhawar kayayyakin abinci. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Maitata.